بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo masu yawa su ƙara tabbata ga Allah maɗaukin sarki, wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya da dama ta sake dawowa a wannan majalisi a cikin wannan wata mai albarka, a yau 15 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 6 ga 6 ko? Na'am. 6 ga watan Afrilu, miladiya ta ɗan Maryam 2023. Saboda ci gaba da karanta littafinsa mai girma da kuma fassara shi gwargwadon fahimta a cikin Suratul Waqi'a. A jiya mun kwana a cikin Tsarin ni'imomi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma bayansa, yana lissafa su don jan hankali ga su tabbata cewa mai wannan ni'imomi shi ne ya cancanta a kaɗaita shi a cikin komai na ibada. Mun kwana akan aya ta 65 akan ni'ima ta noma ko shuke-shuke da ake shukawa, wanda Allah yake tsirar da su, ya girmar da su har su kai inda za a amfana da su. Kuma shi kaɗai ke wannan aiki. Sai yake jan hankalin mutane bayansa cewa inda ya ga dama fa sai busar da abin a kasa gane ko a kasa moriya amfaninsa. Kuma daga ƙarshe mutane za su koma dukkan wannan ni'ima ba wadda sun ka moro da ita, sai su dawo suna zargin kawunansu cewa sun kashe kuɗi a wurin aiki, amma daga ƙarshe sun tashi zero, wato sifar, ba su amfana da komai ba. To yanzu a ci gaba fa.
إنا لمغرمون.
Na'am, a sanadiyar haka za su ce inna lamughramun, lalle mu mun fada a cikin bashi, kaya sun karu bisa gare mu, kuɗin da muka kashe wurin wannan aiki suna da yawa, kuma gashi babu mafitarsu. Saboda haka mun zama masu bashi, mun yi hasara, abubuwa duk sun lalace, sun halake. Abin da za su cewa kenan. Wato wancan a sanadiyar da Allah ya ga dama ya busar da shi ba a yi amfani ba, abin da za a ce kenan.
بل نحن محرومون.
Bal, bari waccan maganar, ba wai maganar ɗai mun shiga bashi ba. Nahnu mahrumun, mun zamo dai waɗanda aka hana ma ainihin wannan arziki, wannan amfanin gona na bana. Muna cikin waɗanda yake fari ya ta gayyara mu. Dan abin da aka gare mu aji mun kaɗa, muna dubin ya fito da ƙari, sai gashi gaba ɗaya ya ƙare, ba a samu wanda an kasa ba, balle abin da ake tsammani a samu na moriya. An haramta mana komai bi halaki zar'ana, saboda dukkan wannan amfanin gonan, shuke-shuken da mun kai duk sun halake, sun bushe saboda babu ruwa. Saboda haka yanzu ba mu da tayi, don haka sai ka ji ana ta ƙaraji. To ya kamata gwamnati ta taimako, ya kamata kaza a yi kaza, ya kamata a fito da kaza. Sai sowa ta cika ƙasa. To wannan duk aikin Allah ne fa, kuma jarrabobi ne. Allah dai ya gwada ma bayansa cewa shi fa ne kaɗai mai iko, shi kan yin wanda ya so, kuma ba mai cewa don me. Duk abin da an ha gani, in an ga abu ya cika gaba ana ta murna, duk da gare shi ne. In an ga abu kuma ya zama wanda ya zama, da gare shi ne. Saboda shi na da ikon shi duk abin da ya ga dama. To a ɓangaren shuke-shuke kenan. A gaba fa.
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Allah ta'ala ya ce, afara'aytumul ma'a allazi tashrabun.
Shin ba ku ga su ko ruwa da kuke sha ba? Ruwa ga su da kuke shan su. Kayan Allah ne. Shi ne wanda ya halicci waɗannan ruwan, ya kawo bayansa suna sha, su sha da dare, su sha da rana, su sha da safe, su sha suna tafiya, su sha suna zaman gida, su yi aikin ibada, su yi aiki na al'ada. Dukkanin su ruwan Allah ne. Allah ya ce ba ku gani, kuna sha kuna ta jin daɗi, kawai ruwan nan akwai daɗi. To Allah ne. Aha.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
A antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun? Shin ku kun ka saukar da ruwan nan min almuzni daga giragizai daga sama? Ku kun ka saukar da su? Am nahnu almunzilun? Ko mu ne masu saukar da su? Mu mun ka sauke su ko ku? Abu shakka Allah ya saukar da su. Duk sanda kaga ruwa sun fita, sun sabko daga sama, Allah ne. Babu mai watan tasiri a cikin saukar ruwa sai shi kaɗai Allah. Allah yana faɗa muku shi ne ya saukar da ruwan nan da kuke sha masu daɗi. Kuna murna in ka ji ƙishirwa so ɗaya haka ka kai ga ruwa. To duk kayan Allah ne fa. Ka ga mai wannan ruwan da ya kana sha kana jin daɗi, yana jan hankalinka cewa ka sani shi kaɗai ya kamata ka bauta. Duk wanda bai yi ruwa ba da za ka sha, amfanin gonar ka yi amfani da su kuma ya yi kyau. Duk wanda bai haka, to bai cincinta ka bar dokan mai haka ba, wato ka bi doka ta yi. Sai ka dawo ga mai wannan, ka bauta ma Allah, ka dogara ga Allah, ka nemi gafara Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka yi iyakar ƙoƙarinka duk saboda mai wannan aiki.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, law nasha'u, inda mun ga dama, la ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Inda mun ga dama ruwan nan sai mu mai da shi mai zarci, ruwan gishiri, kana sha kana jin bai wucewa da kyau, ba shi shayuwa, ba shi aikatuwa, ba a ma wanki ko toka ka mai ba ta tashi. Mun ga dama sai mu mai da shi hard water. A kimiyyance ruwan da ba su shayuwa, ba su wanki, ba su wanka, waɗannan su a hard water, ruwa ne marasa daɗi, ruwan gishiri ne, kamar irin ruwan teku, teku mai gishiri. Duk abin da za ka yi musu na albashi, kuma kayan gona ba su jin daɗin wannan ruwan, ba su yi. Sai Allah ya so sai mai da su haka. Amma a cikin rahama ta da tausayawa ta ga bayi, sai mai da su yadda suke masu daɗi, ku sha, ku yi wanka, ku yi wanki, ku yi ayyukan ku na al'ada, ku dafa abinci, ku ci kuma kuna jin daɗi. Ku sha, ku ɗebe ƙishirwa da ta dame ku. Allah ya ce, to falaula tashkurun. To don me ba za ku gode wa Allah bisa ga wannan ni'ima da ya maku? Ya ku bayin Allah, me yasa ba ku yi mai godiya? Sai kuna butulce mai, kuna wa Allah butulci.
أفرأيتم النار التي تورون؟
Na'am.
Ga kuma wata ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah ya yi ma bayansa mai wani amfani na daban. Afara'aytumun naral lati turun, shin kuma ba ku ga wuta wadda kuke hasawa ba? Wutar da kuke hasawa, ku hasa ku ji don ku ɗebe sanyi, ku hasa ta ku dafa abinci sai ya dahu don ku ci ku ji daɗi, ku yi amfani da ita amfanoni masu yawa. Kuna fitar da ita daga waɗansu itace. Duka Allah ne ya yi wannan aiki. Sai ya ci gaba yana cewa:
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
A antum ansha'atum shajarataha am nahnul munshi'un? Shin ku ne kuka ƙagi halittar itacen nan da Allah ya sa wuta a cikinsu? Ko itace da kuke ƙonewa ku hasa wutar da su, ko itace ɗanyu waɗanda daga gare su kuke samun wuta, ku kun ka halicce su? Allah ya ce am nahnul munshi'un, ko kuma mu ne waɗanda na ƙagi halittar su? Bi taqdirina dunakum, da ƙaddarawa muna sun ka samu kuma bayan ku. Wane ne? Babu shakka Allah ne. Itace ɗanyu fa, amma sai ka ɗebo su, sai ka ɗebi kuma wuta daga gare su. Ina tuna muna samari, muna yara, iccen nan wanda aka ce masharan nabi, yanzu ya yi ƙaramci, amma an katta ya hadama har yanzu wasu giffa akwai shi a fadama ko tana. In ka karo wannan icce ka ɓare shi, ka samu wani ɗan uwa ne a kai yi ta burkaka ce, kana burkaka zai baka wuta. Tana da wani suna ban da shirin nabi ko? Eh, ko nan kanikawa akwai shi. Da habbakin gari shi, har cikin gari ma. Zulma ko? Na'am. Eh, na gareri daban. Eh, gareri daban. Eh. A duka Allah shi ya ƙagi waɗannan itace halicce su. Wasu busashi ne, a wasu kuma wani abu ne daga cikinsu shi aka zuwa a gyara. Duk wannan burudin da aka duk ba su ba ne. Wannan wanda aka samu bindiga. Ai, wasu itace ne ake ƙona da wasu karairayi, wasu gareri a ƙone, a yi wannan tokar. A gama da waɗansu abubuwa sai yana ba da wuta. Akan samu duwatsu da wani ɗan wata kaɗa-kaɗa, irin kaɗan rini. Sai ka tafi a daji in kana son wuta, ɗaukowa ɗaya ka ɗebo ƴar kaɗan nan sai ka aza, sai ka ƙyasta, sai ta kama wuta. Baka da sannan ba a shana ba, a san ba a shana ba ta yawa ba. Duka Allah shi ya halicci waɗannan abubuwa, kuma ya kawo su ne saboda ku yi amfani don ku ji daɗin yadda za ku zauna a wannan rayuwa ta duniya, kuma ku bauta ma Allah yadda ya dace ku bauta masa. Sai ci gaba yana cewa ne:
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Allah ya ce, nahnu ja'alnaha tazkira, mu muka sanya ta ta zama wa'azi, ta zama tunatarwa. Tuzakkirukum harra nar jahannama al-kubra, Liyatta'iza bihal mu'min, mu muka sanya ta ta zama wa'azi. Kaga wannan wuta da kake ganin ta, wato Allah ya kama da ita don ta zama wa'azi, ta tuna muna wuta ta lahira. Wannan wuta da muke amfani da ita, ya tabbata a hadisi cewa kaso guda ne daga cikin 70 na wutar jahannama. Kaso guda ciki, sai da an haka ta jahannama kashi 70, sai an ka ɗauko ɗan gudan. Wannan ɗan gudan ne shi ne an haka mana muna amfani shi, ko shi ba a kawo mana shi yadda an ka ɗebo shi ba, sai da an ka tai mai sabis, aka rage mai zahi aka kawo. Amma ka dubi aikin da ta kai, ka dubi yadda take ƙona ɗan adam, ka dubi yadda take halaka kayayyaki. To ka ko ga aikin wuta ya ga irin zahinta, to sai shi tunanin wanga 1 bisa 70 na wutar, to ina ga wai dukkan 70 suna wuri guda, kuma a ce ɗan adam za a kaɗa shi a ciki, kuma in an kaɗa shi ciki, an kaɗa shi ne ba zai fita ba, illa ma sha Allah. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Wa mata'an lil muqwin, kuma ta zamo wani abin jin daɗi ga matafa, mutane masu tahiya kan waɗansu bukatoci, ƙila na kasuwanci ne, ƙila na wane ne, ƙila na wane ne, su tahi su suna shiga a cikin daji, sai buƙatar ta taso, don akwai buƙata a tsaya a dafa abinci a ci. To ina wuta tun da daji ne, sahara. Su ma an yi musu don su more ta, su yi moriya a gida kuma su yi moriya da ita a cikin tafiya. Wa ahlul bawadi annazilina fil aradil maqfara, a ƙasashe a cikin dajin da babu komi a ciki ne, fallau yake. To sai su yi amfani da ita, in waɗannan itace su ɗauko su samar da wuta, su yi buƙatar su da ita kamar yadda suke so, ko su kunna, ko su yi amfani da duk abin da su kore sanyi, su kore wani abin da suke son su kora. Duk yana daga cikin amfani. Kaga amfani biyu kenan. Sami.
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbih bismi rabbikal azim. Kayi tasbihi, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'azim, wanda yake mai girma, ka tsarkake shi daga dukkan abin da bai dace da matsayinsa ba.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa ba da masaukai na taurari, inda suke sabka, inda suke abkawa, ba sai na rantse da wannan ba. In kuma kamar yadda wasu malamai suka tahi a kai, cewa ita wannan lamu lamu ce za'ida, la ma'ana laha, to sai a ce uqsimu bi mawaqi'in nujum, kenan Allah ya ce ina rantsuwa da masaukin wato taurari, masaqituha wa hiya magaribuha, shine inda take faɗuwa. To ina jawabin rantsuwar?
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Wa innahu lami laqasamun law ta'lamuna azim. Kuma yadda al'amarin shike, A wannan rantsuwar da Allah ta'ala ya yi a matsayinsa wanda ke iya rantsuwa da halittarsa daga cikin halittu, duk abin da Allah ya ga dama yana iya rantsewa da shi. To abin da zai koyar da kai game da wannan abin da Allah ya rantse da shi, abin nan yana da muhimmanci, shi da girma. Ba ga banza Allah ya rantsuwa da shi ba. Ana so a jawo hankalinka ga muhimmancinsa. To wannan rantsuwa da kun fahimce ta da kyau, to rantsuwa ce mai girma. Da kun gane, to wannan rantsuwa tana da girma.
إنه لقرآن كريم.
Innahu laqur'anun karim. Lalle tabbas shi alƙur'anin nan da ake karanta muku, alƙur'anin nan da Allah ya saukar da shi, wato gaskiya ne, mai daraja ne, ya wuce yadda kuke siffanta shi. Wani lokaci ku ce sihiri ne, wani lokaci ku ce bokanci ne, wani lokaci ma ku ce ƙarya ne. To ya gaskiya ne, alƙur'ani gaskiya ne. Wa huwa karimun, a littafi ne mai daraja, mai kima, lima fihi min karamil akhlaq, saboda abin da a cikinsa na kyawawan ɗabi'u, wa ma'anil umur, wa ma'alil umur, da kuma maɗaukakan al'amurra a cikin alƙur'ani. Yukramu hafizuhu, yukramu hafizahu, ana ainihin darajanta wanda yake hardace da alƙur'ani, shina da daraja. Su Alaramma, duk wanda ya haddace alƙur'ani, wannan ya cincinta, yana da mutunci, yana da daraja, don yana haddace da addinin gaba ɗaya. Allah ya sauke mishi ya haddace. A wanda yake karatu ne, shi ma yana cincinta a darajanta shi, da mahaddaci ne, da mai karatu ne, da shi ƙur'anin sukutum ɗi ne, wato littafin ne mai daraja, ba sihiri ba ne, ba bokanci ba ne, ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. To cewa gaskiya ne sai Allah ya rantse, sannan kai bawa za ka yarda da alƙur'ani gaskiya ne sai Allah ya rantsuwa? Ba sai Allah ya rantse ba. Amma wannan sai waɗanda suke suna da fahimta, sai waɗanda sun gane, sai waɗanda Allah ya fahimtar da su. Ya Allah ka sa mu cikin waɗanda ka fahimtar cewa alƙur'anin nan littafin ka ne, duk abin da a cikinsa gaskiya ne. Na'am.
في كتاب مكنون.
Fi kitabin makanun, a cikin wani irin littafi tsararre, masturun masun, tsararre littafin. Wakila mahfuzun anil batil, ya ce yana a cikin littafi ne wanda kiyayayyen littafi ne, wanda komai yana rubuce a cikinsa, babu barna a ciki, duk abin da a cikinsa na gaskiya da gaskiya ne. Wa huwa Allahul mahfuz, shine allon Allah kiyayayye. To daga ciki wannan alƙur'ani mai daraja yake. Kamar yadda aka ba mu labari ne cewa Allah ya sauko da shi a cikin daren Lailatul Qadr a Ramadana, daga can Lahul Mahfuz zuwa saman duniya. Yadda shike haɗaɗɗe ne, haka an ka sauko da shi. Daga nan ne kuma ya ta zuwa, ya ta zuwa a hankali a hankali a cikin shekarun da Allah ya so ya ƙarar da saukar da abinsa.
Shekarun annabtaka ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kamar yadda tarihi nuna, shekara 23. A cikin shekara 23 Allah ya saukar da shi a ban wannan ƙasa, saboda Annabi ya koyar da mutane addini da yadda Allah yake so a yi addinin, da duk yadda Allah yake so a yi rayuwa a ban ƙasa. Duk komai yana ciki. Tibyanan likulli shay'in, saboda yayi bayanin kowane irin abu, komai akwai labarinsa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka wannan littafi ya kai littafi ne mai girma. Ya ku bayin Allah, ku girma littafin Allah. Sai ya ce me?
لا يمسه إلا المطهرون.
La yamassuhu illa almutahharun. Ba wanda ke shafa wannan littafin sai waɗanda aka tsarkake su. Ay la yamassul kitab almakanun illa almutahharun. Ba wanda zai shafi wannan littafi sai waɗanda an ka tsarkake su. Wa humul mala'ika, su ne mala'iku. A nan la yamassuhu illa almutahharun, mala'iku kenan. Amma shayatin, amma shaiɗannu, fala yastati'una an yanalu, su kan ba za su samu dama su kai gare shi ba. Daga cikin abin da wannan aya take ɗauke da shi, sanar da cewa annahu la yamassul Qur'an kafirun, kafiri baya taɓin Qur'ani. Haka musulmi junub, wanda yake da janaba, shi ma kahin yayi wanka bai taɓa. Wala muhdith, haka nan wanda ya je fitsari bai kama ruwa ba, ko ya kashi, ko bayan ya yi arwalla ya yi rihi, ba zai ɗauki Alƙur'ani ba. To sai yaushe? Sai ya yi arwalla. In mai janaba ne, sai ya yi wanka, to sannan sai ya ɗauki Alƙur'ani. To malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan. Wasu sun ce a'a, in dai mutum musulmi ne, ya tsarkaka daga ƙaramin hadasi da babba, to yana iya ɗauka Alƙur'ani. Sun kawo hujja da wani hadisi wanda an ruwaito shi ne daga Malik, cewa la yamassul Qur'an illa tahirun, ba wanda zai shahi Qur'ani sai mai tsarki. Wannan tahir ɗin shine wanda yake da arwalla. To wasu malamai suna ga wannan hadisi bai da inganci, don haka su suka tahi akan cewa in dai kana musulmi, ka tsarkaka daga ainihin babban hadasi da ƙarami, to ka iya ɗauka Alƙur'ani. So yana yiwa kaga wani ya ɗauki Alƙur'anin bai da arwalla. To wannan hujja ce yake amfani da ita. Za ga wani ya ce shi ba zai ɗauka ba sai ya arwalla, to shi na da hujja shi ma. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Na'am.
تنزيل من رب العالمين.
Tanzilun min rabbil alamin. Shi saukakke ne daga Ubangijin talikai. Allah shi ya saukar da Alƙur'ani a cikin waccan mudda da siffa da ta gabata, cewa an saukar da shi ne daga Lauhul Mahfuz a cikin wani dare mai daraja, shi daren Lailatul Qadr, a cikin irin wannan wata na Ramadana. Sannan daga nan inda an ka saukar da shi saman duniya, aka taho da shi ƙire-ƙire gwargwadon buƙata yanayi da Allah yake tahiyar da bayi ne tsawon shekara 23. To saukakke ne daga Allah, ba wanda yake da wani hannu a cikin saukatai. Allah ne. Saboda haka ba ƙarya ba ne, ba bokanci ba ne, ba sihiri ba ne. Na'am.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Afa bi hadha alhadisi antum mudhinun? Shin to da wannan alqur'ani, da wannan labari, da wannan magana kuke wa riƙon sakainar kashi, kuke ɗaukar ta ba komai ba? Dubi siffar yadda Allah ya siffar da Alƙur'ani. Duk wannan labari da an ka baku, duk tare da shi kuma kuna ɗauka har yanzu abin ba komai ba ne. To, Alƙur'ani ba abin ƙaryatawa ba ne. Alƙur'ani abin gaskatawa ne, wajibi ne kowane musulmi shi gaskata Alƙur'ani. In dai mutum musulmi ne, to ya tabbatar da Alƙur'ani bai da wani littafi da zai samu addini ne cikakke sai shi Alƙur'ani. Babu wani littafi. Kuma littafi ne wanda ya ƙumshe waɗanda sun ka riga shi daga cikin littattafai. Duk suna ciki ne, kuma da gare shi babu wani littafi kuma. Haka manzon da an ka aiko tare da wani littafi, da gare shi babu wani manzo. Ƙur'anin dai shine littafin da za a ci gaba da bauta ma Allah da abin da ke cikinsa na hukunce-hukunce tun wancan lokaci har sai duniya ta ƙare. Kuma duk abin da ake so na addini fa yana ciki. Ba wai kawai an sauko da shi ba ne kawai saboda a rubuta a sha. Kaga wani kawai in shina murna da Qur'ani kawai a rubuce mai, a rubuce mai shi haƙuri shi kai. Wai an rubuce mai tun da Fatiha har Nasu duk ya shanye. Amma bai iya sallah ba. Bai iya karanta Qur'anin ba. Fatiha ma bai iya karanta ba. Amma ya shanye Qur'ani. Ko kuma sadda ake da buƙata sai a tattaro malamai a ce a sabke Qur'ani, a yi ta sabkewa. To Qur'ani ba don wannan yake ba. Ba don haka yake ba. Qur'ani an kawo shi ne mu karanta don karatu ne ibada ne. A kowane harafi yau ka karanta na Qur'ani zaka samu lada 10 a kowane matakin farko kenan zuwa abin da Allah ya ga dama. Karatunsa ibada ne. Shi yasa aka ce mai Alƙur'ani, wato abin karantawa ne. Amma wani ya sharbin amarya da ayyare, wani inda ya yi sauka irin wagga sauka wadda an ka saba da ita, dan nan shi kenan ya gama da Ƙur'ani. Sai radda labari ya taya ce ai ya sauka. Sai irin wannan gayyar ta tashi a gayyato har da shi, saboda shi ya taɓa sauka. Amma yanzu babu abin da suka aiko mai yi ciki. To Alƙur'ani littafi ne na karatu, kuma koyo shi babu lokaci, karatu ne aka yi ba kai akai, kullum a karanta. Bai kamata mutum a ce ya yi ma Ƙur'ani hijira ba. Shina karatu ne a kowane lokaci gwargwadon hali. Duk bakin abin da ka iya ka riƙe nan wurin kai ta yi. In baka ƙara ba to tsaya nan. In hijihi guda ka yi shi ka iya, to ita karatu ne, kullum karance shi. Kullum ka karanta. Kuma karatun a yi shi karatu na ƙwarai. Karatu na ƙwarai. Ba karatun gilme-gilme ba, a gilmo na, a gilmo na, a kace na, a dace can, a yakuce can. Karatu na ƙwarai aka wa Ƙur'ani. Yadda ka ji ana karanta shi, ka ji shi rarara, shina kama zuciyarka, kana jin daɗi.
Haka nan ake so da wannan sauti ake so a karanta shi na ƙwarai. Wa man lam yataganna bil qur'ani falaysa minna. Ana son a rera qur'ani, rerawa akai yayi daɗi, sai ka ji ko ina abin ya kama kamala. Sai mi gaba.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Wannan ni'imomi da Allah ya tara ya ba ku labarin su ɗaya bayan ɗaya, har da ta ƙur'anin nan, madadin kuwa Allah godiya bisa ga wannan, sai kuna amfani da wannan ni'imar kuna butulcewa Allah, kuna sa wannan ni'ima ba ta hanyar da Allah ta'ala ya ce a sa ta ba. Kuna ƙaryatawa. Wa taj'aluna rizqakum, kuna sanya arzikinku. Arzikinku a nan shine shukrukum, madadin kuwa Allah godiya ga abin da ya arzuta ku da shi, sai kuna musanya ta zuwa ga ƙaryatawa. Wannan butulci ne mai yawa. Ba ƙaramin butulci ba ne. Allah shi maka ni'ima. Ka dubi abubuwan da aka ta faɗi, babu wani mahaluki, duk na Allah ne. Amma ka dubi yadda ake ma Allah, ka dubi yadda aka wa Allah karan tsaye, yadda aka wa Allah gani kashe ne. Duk ɓanna da Allah ya ce ka a yi, to amma mahiyancin ɓannonin gaggan kowace an gina mata gida, kuma an yi musu ƙungiyoyi. Saboda haka da ka ambaci guda nan, wannan 'yan ƙungiyar wannan ta'asar za su yi maca. Ka dubi caca, wai ita har rijista gare ta, wai suna da hujja, ‘yan loto hujja gare su. Jiran ɗaya suka kai magana, sai a zabura da kai da kundin dama da an ka ba su. To, wa ba su dama? Yanzu mutum na akwai wanda ka ce a ce a saba ma Allah, kuma a ce dama ce ta bata dame ba tana nan. A dama ta yi daman ma dama ta ba ta yi. In dai ta yi to a wurin waɗansu ne can daban, amma wurin musulmi masu riƙe da alƙur'ani, masu riƙon addini, wannan ba hujja ta ba, ba hujja ba ce. An ɓata tarbiyyar ɗiyan mutane, an maida mata ma da ba su san komi aka ce caca ba, yanzu an maida mata na aure ma 'yan caca, an maida ɗiyan musulmi 'yan caca. Wannan ya sababa a yo sata, ya sababa a yi sata. Mace ta sai da kayan ɗaki ta je ta shiga loto, kuɗin cewa ne ta yage ta yi loto. Aurarraki sun yi ta mutuwa akan cacen loto. Duk abin da ya samu, madadin shi kama iyali ne suna nan suna cin abinci, su ci abinci da mata ne da yaya ne, sai ta yi wurin loto. Kayan ka jima kawai sai ga ana tsugunne tsugunne. Wata ne kaza bai ci da abinci, saboda duk kuɗin da ya samu can shi ka kai, kuma can canyewa aka yi. Sai an ya sa so kusan 50 da kai ya ci guda. Kuma radda ya ci bai san iya lizo abin da ya sa ciki ba, wanga ci da ya yi bai ci komi ba. Khasirar duniya wal akhirah. Ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko, babu lada, babu la'ada. To caca kenan, duk nau'in caca da ake yi haka suke. Kaga hawai ƙungiya gare su, ba su tabuwa a ƙasar ku.
Duk wani shirme da kasa ana yi, wato ya ma yi har da 'yan lewaɗi ƙungiya gare su. 'Yan auren jinsi suna da ƙungiya, suna da ƙungiya ta cikin gida, suna da ta waje, suna da murya a cikin duniya. Ka duba haka, duk waɗannan abubuwa ga sunan an kakkafa su, sai wanda Allah ta'ala ya kare shi. Allah ka kare mu, ka kare zuri'anmu, ka kare 'ya'yanmu, ka kare al'ummanmu daga abkawa a cikin waɗannan ta'asoshi. Sai ne
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Falaula idza balagatul hulqum, me yasa lokacin da rai ta kawo zuwa ga makogaro, wato lokacin da ɗan adam zai mutu, ɗan uwanku gashi nan, rai an koro shi har ya kawo ga makoshi, ya kawo gargara kenan. Allah ke tambaya, me yasa lokacin da rai ya kawo wurin?
وأنتم حينئذ تنظرون.
Wa antum hina idhin tanzurun, alhalin ku wannan lokaci ga kunan tsaitsaye, wasun ku zazzamne, kun gewaye shi, kuna kallon ikon Allah. Wa antum fi tilkal hal la yamkinukum ad-daf'u anhu, ba ku iya ture masa wannan yanayi, ba ku iyawa. Wala tastati'una shay'an yanfa'uhu aw yukhaffifu anhu ma huwa fihi, ko wanda zai sawwaka mai daga cikin wato yanayin da yake ciki na raɗaɗin ɗibar rayuwa ta da za a yi ko da aka yi. Iyaka wanga shi koma da nan shi aza kuka, wanga ko koma nan hina hawaye, ana magana wani lahiya shina bai ko iya magana, babu abin da zai yi. Aha.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Wa nahnu aqrabu ilayhi ko?
نعم.
Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce kuma mu aqrabu ilayhi, mun yi ku zama kusa gare da sanin da muke da shi, inji Allah. Ko kuma waɗanda yake mun jibinta ma wannan aiki na karɓa rayuwa, mala'ikun, wato sun hi ku zama kusa ga wannan mamacin naku da kuke gewaye da shi, to sun hi ku zama kusa gare, walakin la tusirun, sai dai ba ku iya ganin su, ba ku ganin su. Amma shi shina ganin su, shi shina ganin su, amma ku ba ku ganin su. Inda an bari ku gani su, ai da duk lalura ta buwaye ku. A ina ɗan adam bai iya kallon wannan. A wannan lokaci babu abin da wani mutum zai yi, bai hana a mutu wannan lokaci, bai da wani aiki wanda zai yi don ya tallawa ma shi wannan. Yana ji yana gani za a tafi da shi, kawai sai a bar mai nama, ga mutum nan kwance babu rayuwa, ga mutum nan kwance babu rayuwa. Yanzu kawai sai a ta faɗa ma 'yan uwa da abokan arziki, wane ya ƙare, wance ta ƙare, kuma komi matsayi ne. Me yasa a daidai wannan lokaci ba ku hanawa? Aiki ne wanda ya fi ƙarfin ɗan adam. Sai ya ce me?
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Falaula in kuntum gaira madini, me yasa in kun aza cewa kuna cikin waɗanda yake ba za a tayar da su bayan mutuwarsu, sannan a yi musu bincike na aikin da sun kai na rayuwar duniya, shekarun da sun kai a ban ƙasa, sun ɗauka ba daga duniya sai Kaduna, wai ba za a yi hisabi ba, ai ba za a yi musu bincike ba.
To don me a wannan lokaci ba ku hanawa? Tunda kun ɗauka in an mutu babu tashi da za a koma yi, balle a yi hisabi. To me yasa ba ku hana shi? Amma da yadda duk ba ku iya hana, to sai an yi abin, sai an yi shi. Na a gwada ma ɗan adam kasawa ta ga ayyuka na Allah, duk aikin da Allah zai yi ba wanda ya sai taka mai birki, babu shi. Kuma ba a cewa don me kai, kuma bai tsoron abin da zai biyo baya. Wala ya khafu uqbaha, Allah bai jin tsoron abin da zai biyo baya. Amma duk mai mulkin duniya, ko duk inda ya kai, yana tsoron bayan ya sauka daga mulki a caɓe shi, a kai shi Hague, kotun duniya, can a yanke mai hukunci, a ƙasƙanta shi, a shiririta shi, a wulaƙanta shi, wulaƙanci na ƙarshe, har kai nadama cewa kai mulkin ma in tun da haka shike, to me amfani ne wanga mulkin duniya da aka ta faɗa saboda shi? Har wanda ma ba a san ko akwai shi ba, har da shi ga faɗa kan mulki, ba a ko san da shi ba. To ko mai yi ne, ko wanda ka yi ne, wato da ƙarshe sai ya biɗi mararraba da shi. In nan duniya ya tahi, to lahira akwai wannan bayani. Kowa zai tashi cikin sarƙa, zai tashi mundule. Adalci da yawa mutane, to shine zai walwale shi. Hisabi sai an yi. Mutuwa, wanda duk ya mutu sai an tasai, sai Allah ya aje shi a gabansa, sai ya bincike shi ayyukan da yi. Duk amanonin da an ka ba shi sai an bincike shi duka, ya yi da su. Saboda haka ba wani abu ba ne. Iyaka ko ne shi ta tunanin ya za a yi haɗuwa ta da Ubangiji, da mi da mi ya yi tanadi, wani asusu ya yi saboda wannan ranar. Shi ya kamata mutum shi ya ta tunani. Kuma bai san so nawa ga mai mulki ya yi mulki, an ba shi mulki, an ce kai ka ci, an waye gari gobe da sahe Allah ya amsa, an ce ku tai ku turbude shi. Ka iya ci, amma kuma ba za a yi mulkin da kai ba. Kana iya an yi mulkin tare da kai, da ƙarshe kuma ba a sauka da kai ba, ba a sauka mulkin da kai ba, kana ciki ne ka tafi. Wurin da za ka aje shi ran nan kuma kai ma za a aje ka, za a kai ka ƙasa a aje, a mai da ƙasa a danne. To mi an na kwaramniya a ciki, mi an na hayaniya? Ka yi gaba da ɗan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya, ka yi gaba da mamayenka, iyakar girma kenan. Ka yi gaba da makwabcinka, ka yi gaba da yaronka, ka yi gaba da mai gidanka, ka yi gaba da makwabcinka, dukkan wannan lalura. Abinda za a zo a bincike, duk wanda ya riƙi laluran nan sai an bincike shi. In ya yi gaskiya, ya yi haƙƙi amana a ciki da abin da ake nan, duka za a bincika. To me an rigima ciki? Babu wata rigima. Kowa ya sa rai ne ga inuwa. Ka so abokinka, ka so ɗan uwanka, ka riƙe ainihin abin da Allah ya ce ka riƙa, ka yi iyakar naka ƙoƙari tare da tsarkin zuciya. To sai ga kawai an kwashe lafiya. Amma in ba haka ba, hayaniya gari ba ta yi. To ya Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka a Allah ka sa mu dace, kuma ka gafarta mana kurakuranmu. Na'am.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Na'am. Me yasa in kun ɗauka cewa in an mutu ba za a yi muku bincike ba, lokacin da ran ta kawo a makogaro, Ku mai da ita mana, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne cewa ba za a yi muku hisabi ba, ba za a bincike ku ba, inda gaske ne. Walan tarji'uha, kai wane mutum nan, ai ba wanda ya isa shi iya komar da rayuwar nan. A fa batala za'amikum. Shikenan yanzu riyawar da aka yi cewa wato mu ba mu cikin waɗanda za a bincike su in sun mutu, ba a ma tashi alƙiyamar, ashe wannan riyawa ce ta banza, ƙarya ne. Kowan mutu wato za a tayar da shi, duk wanda ya mutu sai an tasai, kuma sai an mai hisabi. Saboda haka ka san aikin da za ka yi, duk aikin da za ka yi ka san shi, za a rubuta ma abinka, kuma za a baka littafi, za a tayar da kai kuma a baka littafin naka, kuma ka kai karatu ne. Bari ganin nan ba kai karatu ba, bari ganin nan ba kai karatu ba, kuma kana ganin baka iya karatu, to za ka iya karatu. Ran nan za a baka ilimi ka karanta kuma ka gane cewa duk abin da za a yi, duk abin da an kayo, ka san yadda an ka yi shi, ka sani. Gashi nan an rubuta ma abin ka tsaf. Amma dai kahin sannan, wato idan kunne ya ji, to ya kamata jiki ya tsira. Duk wanda ya ji inda yake da gyara, ya yi kai ya dubi tulin laihi ne. Allah babu laihi mai tuli a wuri ne, ba laihi mai yawa, ba laihi mai girma a wurin Allah. Duk wanda ka tuba tsakaninka da Allah, Allah zai amshi tubar, zai shahe maka wannan zunubin, bal ma sai ya baddala shi zuwa ga zunubi ya dawo da shi alheri, kuma duk a cafa ma a cikin asusunka. In ba Allah ba wa haka? Kuna saɓanin fati guda da mutum, saɓani, in ka bar fati ne ka zama maki ne. Sannan har abin da kai ba sai ya faɗa ma, ba wai magana shi ya hima ba, a'a, ba ya hima za a yi ba, da ƙarshe ma ana ma kora. To amma ka dubi, ka yi shekara da shekaru kana wa Allah ta'asa, ka tara laihi ko wani iri, amma in ka dawo ka tuba tsakaninka da Allah, Allah ya amsa duk tulin laihin can, Allah sai ya juye shi mai da shi na ƙwarai, ya mai da shi aikin ƙwarai, kuma a sa ma cikin littafinka. In ban da Allah wa haka? Ya bayan Allah, wato a ji tsoron Allah, a sani babu wanda ya buwaye shi, kowa zai koma ga Allah, kowa sai an bincike shi, sai wanda Allah ya yi masa hisabi mai sauƙi. Allah kai mana hisabi mai sauƙi. Abinda mun ka faɗi daidai, daga inda mun ka fara zuwa nan inda muka tsaya, a haka Allah ya kaddara. Allah ya sa ya zamo sanadin samun tsiran mu duniya da lahira. Abinda mun kai kurakurai a cikin karanta shi ko bayanin sa, wannan kan da gare mu na muna fatan Allah shi muna gafara, kuma ya ɗebe wannan abin a cikin zukatanku da kuka saurare shi.